Dakataccen gwamnan bankin Najeriya CBN zai gurfana a gaban kotu gobe Alhamis kan tuhume-tuhume guda 20. Babbar mai shari'ar kotun sauraron ƙararrakin zaɓe a Kano ta fusata kan yunkurin bata cin hanci daga wani babban lauya. 'Yan bindiga sun kai hari wata makaranta a jihar Filato inda suka kashe malamai tare da jikata waɗansu mutane. Sannan a ƙasashen ƙetare za a cewa shugaba Biden ya sha alwashin ziyartar yankin Hawaii nan ba da jimawa ba, ana tsaka sukar gwamnatinsa dangane da barkewar wutar daji. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan ranar ta Laraba da ke zama 29 ga watan Muharram shekara 1445 bayan hijira. Tafiyayen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 16 ga watan Agusta na shekarar 2023 miladiya. Sai kuma a gyara zama domin jin cikakkun labaran na barka da asuba a jijibin wannan safiya. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. A gobe ne gwamnatin tarayya za ta gurfanar da gwamnan babban bankin ƙasa CBN Godwin Emefiele da aka dakatar da mukarrabansa a gaban wata babbar kotun tarayya ke Abuja bisa zargin almundanar naira biliyan 6.9. Emefiele da ya kasance a hannun hukumar DSS tun bayan dakatar da shi daga aiki a ranar 9 ga watan Yuni da shugaba Bola Tinubu ya yi, duk da wata kotu da ta bada belinsa. Za a gurfanar da shi tare da wata ma'aikaciyar babban bankin ƙasa CBN Sa'adatu Yaro da kamfaninta mai suna April 1616 Investment Limited bisa tuhume-tuhume 20 na saye da kuma haɗa baki da dai sauransu. Darakta a CBN da wasu mutum shida na shirin bayar da shaida akan tsohon gwamnan babban bankin wanda ake zargi ya siyi motoci 100 ta hannun ma'aikata. Laifin da ake zargin ya saɓawa sashi na 19 na dokar ICPC ta shekarar 2000. Idan aka same shi da laifi, Emefiele za a iya yanke masa hukuncin ɗaurin shekaru 5 a gidan yari ba tare da zaɓin tara ba.
To mai sauraro zai sha mamakin sanin cewar a dai ranar Alhamis ɗin ta gobe ne babbar kotun tarayya da ke Lagos ita ma za ta yanke hukunci akan zargin mallakar makamai ba bisa ka'ida ba da ake yi wa Emefiele, dakataccen gwamnan bankin ƙasa na CBN, a kotun can, duk da cewar kotun birnin tarayya Abuja ita ma zai gurfana a gabanta. A ranar Talata dai gwamnatin tarayya ta gabatar da buƙatar ta bakin lauyanta domin a janye tuhume-tuhumen da ake yi akan dakataccen gwamnan na CBN, inda ta bayyana cewar ta yanke hukunci ne a bisa bayyana gaskiya da kuma yanayin shari'ar da ake buƙatar zurfafa bincike. Daraktan shigar da ƙara na ma'aikatar shari'a ta tarayya Muhammad Bakado Abubakar ya gabatar da buƙatar ne a madadin gwamnatin tarayya ta baka, amma lauyan wanda ake ƙara Joseph Daudu San ya ƙi amincewa da buƙatar ta baka. Bayan sauraron lauyoyin dai, alƙalin kotun ya ɗage sauraron ƙarar zuwa gobe Alhamis 17 ga watan Agusta domin yanke hukunci akan al'amarin, inda ya ƙara da cewar wannan sabon al'amari wani abun ban mamaki ne ga kotun.
Shugabar wata kotun sauraron kararrakin zaɓen 'yan majalisar dokokin tarayya da 'yan majalisar dokokin jiha a Kano, mai shari'a Flora Azinge, ta koka kan yunkurin wani babban lauya mai kwarewar SAN na neman bata cin hanci. Da take jawabi a buɗe a zaman kotun gabanin fara zaman ranar Talata a Kano, mai shari'ar ta koka da yadda manyan lauyoyi ke aikata rashin da'a amma ana zargin alkalai a kafafen yada labarai.
Matsalar rashin tsaro dai ta jima tana kawo koma baya a Najeriya, musamman a yankin Arewa.
Ko da yake bata bayyana sunan babban lauyan ba, Miss Azinge ta ce SAN da ake magana a kai na da shari'a a gaban kotun.
Alal misali, yankin Arewa yanki ne wanda ya fice wajen noman abinci, wanda gwamnatoci da yawa ke cewa suna baiwa muhimmanci da kuma ƙarfafa gwiwar manoma.
Jaridar Daily Nigeria ta rawaito mai shari'ar na cewa kuɗi na yawo a wannan kotun tun jiya, inda ta ƙara da cewa duk wanda ya karɓi kuɗi a madadina, Allah ya hukunta shi da zuri'arsa waɗanda ba a haifa ba har zuwa ƙarni na huɗu.
Sai gashi wasu manoma sun shafe shekaru zaune a banza saboda ɓarayi sun hana a shiga gonaki a yi noma, kamar yadda wani manomi Isa a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, wanda gudu ya ja da baya daga hannun ɓarayi ke cewa.
Dan majalisar wakilai da kotu ta soke nasararsa a zaɓen 2023, Muktar Umar Zakari na jam'iyyar NNPP daga jihar Kano, zai garzaya kotun ɗaukaka ƙara domin ƙalubalantar hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta yanke bisa zargin takardar shaidar jabu. Umar Zakar dai daga mazaɓar Tarauni a majalisar tarayya ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya fitar ranar Talata daga can birnin tarayya Abuja.
Kwamitin mutane uku dai na kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ife Chima ya yanke hukuncin cewar bai cancanci tsayawa takara ba bayan da ya yi jabin takardun shaidar firamare. Sai dai kuma Umar Zakari ya musanta gabatar da takardun na jabi ga INEC domin zaɓen 2023, yana mai bayyana cewar an samu saɓani ne a cikin takardunsa saboda sauya suna wanda ya a bisa tsarin doka.
Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya ziyarci ɗan takarar jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso a daren jiya. Atiku ya kai ziyarar har gidan jagoran Kwankwaso a Abuja na jagoran Kwankwasiya da ke birnin tarayya Abuja. Da yake ba da a san makasudin ganawar ba, amma da dama na ganin zai iya zama wani ɓangare na ƙoƙarin sake fasalin jam'iyyar PDP da haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar, musamman ma waɗanda suka fusata.
Shi ko sanata mai wakiltar mazaɓar Edo ta Arewa, Adams Oshiomhole, ya bayyana cewa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta gaji wani mummunan yanayin tattalin arziki. Oshiomhole ya bayyana hakan ne ranar Talata yayin wata tattaunawa da manema labarai jim kaɗan bayan ganawar sirri da mataimakin shugaban ƙasa, Sanata Kashin Shatima, a fadar shugaban ƙasa da ke can birnin Abuja. Ya bayyana cewa waɗansu matakai da gwamnatin mai ci ta ɗauka an ɗauke su ne a matsayin matakan farko na fasalin tattalin arziki. A cewar dai, Tinubu da mataimakinsa sun nuna jajircewa wajen ganin an dakatar da almundana daga gwamnatin tarayya wajen bayar da tallafin mai da kuma babban bankin ƙasa a tsare-tsarensa CBN, tare kuma da yin kira ga 'yan Najeriya akan su yi haƙuri.
Kalaman na Oshiomhole na zuwa ne a daidai lokacin da fadar shugaban ƙasa ta tabbatar da cewa ba za a ƙara samun ƙarin farashin man fetur ba ko kaɗan a yanzu. Mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa Bola Tinubu kan harkokin yaɗa labarai, Ajuri Ngelale, shine ya tabbatar manema labarai hakan a Abuja ranar Talata, inda ya ce yajin aikin da ƙungiyar NLC ke shirin yi yayi wuri.
To a wani ɓangaren ko fadar shugaban ƙasar na bayyana cewa babu wani shiri na da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ke yi na sake dawo da tallafin man fetur. Babban mataimaki na musamman kan harkokin yaɗa labarai ga shugaba Tinubu, Tope Ajayi, ya bayyana hakan ne ta lokacin da yake zantawa da manema labarai a wani mataki na mai da martani dangane da wani rahoto da ke cewar shugaban ƙasar na duba yiwuwar dawo da tallafin man fetur na wucin gadi sakamakon tashin farashin man fetur da kuma tsadar farashin kayayyaki da ake fuskanta, har ma da canjin kuɗaɗen ƙasashen waje. Ajayi ya rubuta a shafinsa na Twitter a daren jiya cewa Tinubu ya gamsu bisa ga bayanan da yake gabansa cewar za a iya kula da farashin na yanzu ba tare da sauya manufar tsarin da aka ɗauko a halin yanzu ba.
A wani labarin kuwa, 'yan bindiga sun kai hari wata makarantar sakandare da ke karamar hukumar Riyom a jihar Filato tare da kashe malamai biyu. Waɗanda aka kashe wasu sabbin ma'aurata ne da ke koyarwa a makarantar sakandare ta Beko da ke unguwar Kui a karamar hukumar shaidin gani da ido. Sun ce al'amarin ya faru ne da yammacin ranar Litinin a lokacin da malaman makarantar ke gudanar da taron tattara sakamakon ɗalibai gabanin bikin gabatar da jawabai da bayar da kyaututtuka na makarantar da aka shirya yi a ranar Juma'a. Wani shugaban matasa a yankin, Moses Watts, wanda ya tabbatar da hare-haren da aka kai a Jos ranar Talata, ya ce 'yan bindigar sun kuma raunata wasu malamai, ciki har da mataimakin shugaban makarantar.
To a nan kuwa, bayanan da suka fito daga kwamitin wucin gadi na zauren majalisar wakilai da ke bincike kan zargin sayar da takardun ɗaukar aiki. A cewar ƙungiyar malaman jami'o ta ƙasa ASUU, hakan ya tabbatar da ikirarinta da kuma matsayinta na fatalin da ta da tsarin na biyan albashi da tattara bayanai na IPPIS. Mataimakin shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU reshen jami'ar Bayero da ke jihar Kano, Sagir Sale, shi ya tabbatar da hakan lokacin da yake tsokaci dangane da gazawar tsarin na IPPIS da kuma yadda tsarin aka bayyana cewar aka buƙaci a riƙa amfani da shi wajen biyan su albashi, inda kuma suka buƙaci su gabatar da manhajar ta UTAS, inda kuma ya bayyana cewar wa akwai sahihan bayanai da suka fayyace kirarin nasu na watsi da IPPIS. To a wani ɓangaren kuwa, ya kuma tabbatar da cewar, wato ya tabbatar da cewar ƙungiyar tana ci gaba da tsayawa kan matsayinta ne bisa ga hujjoji da take da su.
Ana sauraron labarin Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kana mai sauraro na damar bayyana ra'ayin sakan labaran da ake ji shafukan namu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare.
Suka zo su bakin shago.
Shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya ce zai tafiya zuwa Hawaii da zarar ya samu dama, a daidai lokacin da ake sukar da ya mayar da martani kan mummunar gobarar daji da ta barke a tsibirin. Da yake magana a Milwaukee ranar Talata, Biden ya ce yana so ya tabbatar da cewa mutanen jihar suna da dukkanin abin da suke buƙata. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon gobarar ya kai mutane 101, yayin da wasu mutane 1,300 suka bata. Mazauna Hawaii sun koka kan yadda gwamnatin tarayya ke ɗaukar matakan daƙile ibtila'in. Yayin da yake a tekun Rehoboth a ƙarshen mako, wani ɗan jarida ya tambayi Mr. Biden game da ƙaruwar adadin waɗanda suka mutu a Hawaii, inda ya amsa da cewa babu wani abin magana a kai.
Cikawa yaron zai kai kimanin shekara 14 ko 15 tabbas. Sannan kuma
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Ɗaya yanzu haka na iya kwanci a FMC a Azare.
To a fagen na harkokin kasuwanci, ƙasar Kenya ta dawo da tallafi domin daidaita farashin man fetur na tsawon kwanaki 30 masu zuwa a ƙasar. Wannan dai ci gaba ya biyo bayan fushin da jama'ar ƙasar suka nuna dangane da tsadar rayuwa da ake ci gaba da fuskanta. Hukumar kula da makamashi da man fetur ta ƙasar da ta bayyana cewar zita za ta riƙa kula da alhakin biyan tallafin ga kamfanoni na sayar da mai daga asusun bunƙasa man fetur na ƙasar. A cewar hukumar dai, matsakaicin farashin litar man ne zai ci gaba da kasancewa a kan shilin 194.68, kwatankwacin kusan naira 1,100 kuɗin Najeriya.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasan gaba na ƙasar Brazil Neymar ya kulla yarjejeniya da Al-Hilal ta Saudiya daga Paris Saint-Germain, kamar yadda kungiyoyi suka sanar a ranar Talata. Neymar ya bi sahun Cristiano Ronaldo da Karim Benzema a matsayin sabon dan wasa da ya koma ƙasar mai arzikin man fetur a yankin Gulf. Ta cikin wani bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta na Al-Hilal, Neymar, wanda ya kulla yarjejeniyar shekara 2, ya ce yana nan a ƙasar Saudiya. Shugaban PSG Nasser Al-Khelaifi a cikin wata sanarwa ya ce a koyaushe yana da wahala a yi ban kwana da dan wasa mai ban mamaki kamar Neymar, ɗaya daga cikin manyan 'ya'yan wasa a duniya.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To sashen ya bayyana cewa Makoda da ke Kano da Dutse a jihar Jigawa za a fuskanci yanayin rana kan ma'auni na 33, yayin da Jalingo a jihar Taraba da birnin tarayya Abuja ake sa ran za a fuskanci yanayi na sanyi akan ma'auni na 31. A kudancin ƙasar nan kuwa, Uyo, Akwa Ibom da Asaba a jihar Delta za a fuskanci yanayin ruwan sama kan ma'auni na 29, yayin da Ikeja a jihar Lagos da birnin Ibadan a jihar Oyo ake sa ran za a fuskanci yanayi na cida akan ma'auni na 30. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Accra a ƙasar Ghana da Yaounde a ƙasar Kamaru ana sa ran za a fuskanci ne rana kan ma'auni na 29.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A ranar irin ta yau 16 ga watan Agusta na shekarar 2005 ne mutane 90 ne aka rawaito sun mutu ko kuma suka ɓace a lokacin da wani jirgin ruwa ya kife a wani kogi da ke jihar Taraba a Najeriya. Haka kuma a ranar irin ta yau 16 ga watan Agustan 2012 'yan sanda suka buɗe wuta inda suka halaka wasu ma'aikatan haƙar ma'adanai 34 a Marikana da ke lardin arewa maso yammacin Afirka ta Kudu. A dai ranar irin ta yau 16 ga watan Agustan 2003 ne shugaban mulkin sojan Uganda Idi Amin daga shekarar 1971 zuwa 1979 ya mutu yana da shekara 78. Haka kuma a ranar irin ta yau 16 ga watan Agustan shekarar 1972 ne sarkin Morocco Hassan na biyu ya tsallake rijiya da baya a lokacin da wasu sojan saman Morocco suka harbo wani jirgin sama da ke ɗauke da shi zuwa Rabat. Daga ƙarshe a ranar irin ta yau 16 ga watan Agustan 2012 ne mutane 11 ne suka mutu bayan da wani jirgin saman Black Hawk ya yi hatsari a lardin Kandahar na ƙasar Afghanistan. Bakwai daga cikin su sojojin Amurka ne, huɗu kuma 'yan Afghanistan ne. Ƙungiyar Taliban ta yi ikirarin cewa ita ta kai harin.
Tumi sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama akwai maimacin kanun su.
Tun da farko an ji cewar dakataccen gwamnan babban bankin Najeriya CBN zai gurfana a gaban kotu a gobe Alhamis kan tuhume-tuhume 20. Babbar mai shari'ar kotun sauraron kararrakin zaɓe a Kano ta fusata akan yunkurin bata cin hanci daga wani babban lauya. 'Yan bindiga sun kai hari wata makaranta a jihar Filato inda suka halaka malamai tare da jikkata wasu. Daga ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya sha alwashin ziyartar Hawaii nan ba da jimawa ba, ana tsaka da sukar gwamnatin sa kan barkewar wutar daji a yankin.
Allah shi ke bawa maraya ko da mai uwa bai so ba. Allah shi ke bawa maraya ko da mai uwa bai so ba, kar magana kenan a wannan rana ta Laraba. Madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM. Kulawale Omoni ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokin aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.
Labarai da ɗumi su, labaran wasanni daga sassa daban-daban na duniya tare da tattaunawa.